Gaskiya mafi yawan matasanmu wallahi ba su san yadda ake yin wankan janaba ba, kuma girman kai ya hana su su je su nemi sani. Ubangiji cewa ya yi, "Ka san ni kafin ka bauta min." To ta yaya za ka bauta mishi amma kana cike da duhun jahilci da girman kai? Wasu a cikin janaba suke bauta wa Ubangiji saboda ba su san yadda ake tsarkake jiki ba. Shin ba ka da tsarki, to kana tsammanin ibadar taka an karɓa kenan? Ya kamata matasa mu tashi mu nemi sani domin mu san yadda za mu bauta wa Ubangijinmu, mu gudu tare, mu tsira tare. Allah ya sa mu dace, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin ci gaba da shirye-shiryenmu na wannan tasha tamu mai albarka ta Ilmantarwa TV. Muna kira da waɗanda wannan ne karinsu na farko na shigowa wannan tasha tamu da ku danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muke ɗorawa a kullum. Yau insha Allahu za mu yi magana ne a kan siffan wankan janaba, saboda muna samun tambayoyi daga wajen masu kallonmu a kan yadda ake aiwatar da wannan wanka. To shi ne muka shirya yi muku wannan bidiyo domin koya muku yadda ake yin wannan wanka. Haƙiƙa wankan janaba ya kasu kashi biyu. Na farko sifatul kamal, na biyu sifatul ijza. Za mu ɗauki kowanne daga cikinsu mu yi bayani a kansa. Na farko sifatul kamal. Yadda ake yi shi ne, idan mutum zai yi wankan janaba, to fa na farko zai gudanar da wankan kamar haka. Na farko, ya wanke duk inda maniyyi ya taɓa jikin shi. Na biyu, sannan ya ƙudurta niyya a zuciyar shi. Na uku, ya yi alwala kamar yadda ya saba yi, amma idan ya zo sawayen shi sai ya bar su kar ya wanke su. Na huɗu, ya ɗebi ruwa ya zuba a kan shi sau uku, ya tabbata ruwan ya shiga fatan kan shi, sai ya wanke kan baki ɗaya sau uku. Na biyar, ya zuba ruwa a jikin shi, ya fara daga gefen shi na dama, sa'an nan gefensa na hagu. Na shida, sai ya game jikinsa da ruwa baki ɗaya. Na bakwai, sai ya wanke sawayen shi da ya bari yayin alwala kamar yadda muka faɗa a tun farko. Wannan shi ne mataki na farko, wato sifatul kamal. Sai kuma mataki na biyu, wato sifatul ijza. Yanda ake yin shi shi kuma wannan su ne kamar haka. Na farko, mutum bayan ya wanke maniyyi da ya ɓata mishi jikin shi. Na biyu kuma sai ya ɗebi ruwa ya kwarara a jikin shi baki ɗaya, ya tabbata ruwan ya game jikin shi baki ɗaya, sai ya sa ruwa a baki ya kuskura, ya shaƙa a hanci, ya face, shi kenan. Na uku, ana iya buɗe shawa ko a faɗa kogi ko tafki da niyyar yin wankan janaba. Idan an fito sai a kurkura baki a shaƙa ruwa, ya wadatar. Dukkan siffofin za a iya sallah da su, ba matsala, matuƙar bai yi abin da zai warware mishi alwalar ba. Wallahu a'lamu.